Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Zain Malik, yanzu ko za mu ci gaba. Kwanan Abul 6 aka sallame shi suka dawo gida. Uncle ya zuba musu idanu yana kallon yadda suke tsallan kwaɗansu. Ranar da za ta tafi da ke tana sauri, sai Allah ya nufa bata shiga ta yi sallama ba. Haka ta tafi, sai bayan tashin jirgin su sannan ta tuna bata amshi nan ba Abul ba. Ta yi baƙin ciki sosai, domin kuwa ai amana bai ce haka ba, kuma ka kula da wanda ya kula da kai. Amma babu komai, idan za su yi bikin yaye su a makaranta za ta dawo, tunda nan da wata 3 ne. Kwana 2 tsakanin Abul baya ganinta, hasali ma gani ya an saka alamar babu kowa a gidan, ya sa shi bincika agent na gidajen, aka gaya mashi ai ta koma garinsu. Ya nemi nambar wayarta bai samu ba, haka ya tafi har asibitinsu, babu wani labari, haka ya dawo gida. Yana ba da labarin tafiyarta tare da ɗaura idanunsa a kan Zain. Don ubanka, don karuwarka ta tafi shikenan sai ka zarge ni? Zain ya tambaye shi yana hararsa, amma ai kai ne ka saka ta yi gaba. Sannan abin haushin wallahi ko nambar juna ba mu karɓa ba. Kallon shi zan yi da kyau, ganin haukar Abul baya buƙatar jinyar gaggawa, ya fi buƙatar a ci ubansa ne har sai idanunsa ya buɗe daga dogon mafarkin da ya afka. Me zai hana ka bi ta can ɗin ma? Zain, ka daina zagi na, don na ga kai zagin iyaye baya maka wahala a bakinka. Kamar munafiki ya tashi ya bar su a falon, yana shiga ɗakinsa ya buɗe wardrobe ya fito da maganinsa, ya tsaya yana kallon maganin. Zama ya a bakin gado yana jin wani irin kunci a ransa. Ji yake kamar har da laifin shi na wulaƙanta yarinyar ta tafi, to amma ai abin da ya gani ne kawai yake faɗa. Me laifinsa don ya faɗa mata laifinta? Idan har akwai abin da zai bayyana waye kai, to shi ne su. Tun daga ranar da ka fara haukar ka tsane ta, na fahimci soyayyar da kake mata. Rintsa idanu ya kafin ya buɗe su sun yi jazir, ya ce, kayi kuskure, kayi kuskuren fahimta. Ni ne zan so waccan karuwar? Har duniya ta naɗe ba zan taɓa son ta ba, ba zan kusance ta ba. Allah ya mun tsari da auren ballagaza shaddar kasuwa, yarinyar da ta gama yawo, ta gama baza jikinta a gari, yarinyar da ta gama bin mata da maza. Haba, ai ko hauka nake yi, wallahi aka aura min ita sai na tsige ta. Idan kana son zaman lafiya, kar ka kuma haɗa ni da ita, domin zan iya illata 'yar mutane. A ina za ka ganta? Zan ya faɗa yana mai barin ɗakin. Bin bayan shi uncle yana faɗin, ka samu information a kanta kenan Zainu. A duk lokacin da uncle ya kira shi da irin wannan murya, ya san darajar kiran sunansa a wannan yanayin, don haka ya tsaya cak. Ban samu ba, ya faɗa kansa tsaye yana sauka ƙasa. Ka samu mana, tunda kana ɓoye mana gudun kar Abul ya ji ya neme ta, ko ba haka ba ne ba? Kamar zarare ya jura tare da daka mishi tsawa. Enoch, na ce ya isa. Murmushi Uncle Bashir yayi yana faɗin, stop pretending you love her wallahi. Wani irin naushi ya kawo wa Uncle Bashir, ya yi maza ya riƙe hannunsa tare da murɗa hannun baya. Ka manta na yi attending taekwondo class 1995 to 1997? Ina da takardunsu shi da kareti, don haka na san average na naushi. Cikin fushi da kare kai, ka ji da kyau, kana santa, idan ba ka santa, ka daina jin haushin maganar mu mana. Tun daga ranar da idanunka suke yawo a kanta, hakan bai ishe ka ba sai ka saka ta kuka kake jin daɗi a ranka. Fizge hannunsa ya cikin masifa da ta rufe masa idanu, ya fara zazzaga bala'i da masifar da har ƙofar gida ana iya jiyo sautinsa. Abin ba daɗi domin Zain kamar zai da kesa haka yi. Ƙarshe ma daina zaman gidan ya yi, shi kenan suka samu zaman lafiya su ma. Ido Ekiti. Tun da ta iso gidan ta shiga wurin matar Tayo suka gaisa, bata kuma fita ba sai ma wurin matar babanta da take nata faɗin, ita kuma ba mai yawan magana ba ce, hakan yasa idan babu kowa a gidan sai ta koma ɗakinta ta yi ta aikin gabanta. Tunda ta iso aka ce mata ai babansu yana Addis Ababa, ta taɓe bakinta a ranta tana musu fatan shiriyar Ubangiji. Sau biyu maman Aina'u tana zuwa jin lafiyar Aina'u, ta ce ita ba su haɗu ba har ta dawo, don haka za ta neme ta ta ji ko lafiya. Ita kuwa shaiɗaniyar tana can ta haɗu da wata 'yar Gambiya.
Ta ba ta labarin yadda ta saka rai a kan Titi. Matar ta kai ta wurin irin arnan dajin nan, turawan asalin matsafa, aka bincika mata burinta akan Titi. Girgiza kai tsohon yana faɗin, matuƙar kika matsa mata, to ke zaki ta faɗuwa. Akwai mutanen da za su tsaya a bayanta, za ki iya nasara a kanta da kuma wasu, amma ba za ki taɓa nasarar lalata abin da yake shiryayye tun farko ba. Don haka ina baki shawara ki rabu da ita. Idan kuma kina son ki ga bayanta, sai ki ci gaba da yaƙi da ita ta bayan ƙasa yadda kika saba. Lalata mata aurenta, ta nan ne kawai za ki iya cin galaba a kanta. Bayan nan babu wani hanya da za ki iya cin nasara, domin tana tare da mutanen da suka yi imani da ƙagaggen al'amari. Su kuma za su iya farkar da ita daga kowanne irin yanayi. Kallon matar ta yi da take mata bayani da Turanci. Akwai wani wanda suke yawan faɗa da ita. Ina son shi tun farkon haɗuwanmu, sai dai ya tsane ni, ya san abin da nake aikatawa, kuma suna yawan faɗa da ƙawata. Matar ta gaya wa tsohon. Watsa wani abu yayi cikin wutan gaban shi, wuta ne ya tashi sama, Zan ne a tsaye yana aiki a gaban laptop. Ki gaya mata ba za ta taɓa samun soyayyarsa ba, sai dai idan ta shiga harkokinsa mutuwar ƙasƙanci za ta yi, idan kuma ta ce to ga hanya nan, amma tabbas shi ba irin nata ba ne ba. Shiru ya na ɗan lokaci, sannan ya juya ya kalli matar, sannan ya ce mata ta kula domin za ta iya rayuwar ƙasƙanci, ƙarshe ta yi mutuwar wulaƙanci. Daga haka ya koma ‘yan bukkarsa bai kuma magana ba. Haka suka fito daga dajin, ran ta bai mata daɗi ba, kuma bata samu cikar burinta ba. Kallon ƙawarta ta yi sannan ta ce mata, Imad shi ne wanda ya ce zai aure ni, kuma yana tare da ƙawata, zan aure shi? Gaya wa mutumin matar ta yi, kallonta ya kuma watsa abin. Dariya ya yi sannan ya ce mata, da dai ki yi nasarar shiga tsakaninsu, amma ba za ki taɓa auren ko da kare ne ya tsaya da ƙawarki ba, domin ita abin a jininta ne, alaƙa da manyan mutane, sannan tana da farin jini daga iyayenta dukka ɓangarori biyu haka take. Babu yadda za ki iya da ƙaddararta, da dai kin hana ta nutsuwa, amma ba za ki hana ta samun wanda zai zauna da ita da zuciya ɗaya ba. Ga wannan zoben, sai dai daga ranar da kika kasa amfani da shi, daga ranar ita nata farin cikin zai same ta. Saurayinta kuma za ki faɗa min sunan shi na rubuta, a nan ne zai zama ƙarƙashin ikonki. Matar ta gaya mata abin da ya faɗa mata, dariya ta yi sannan ta ce mata ki gaya mashi sunanta Titilofemi, shi kuma sunansa Imad. Za su da a ƙasa na sai yanda na yi da su. Gaskiya wannan babban abin farin ciki ne. Haka ya gaya mata ya kuma jefa zoben cikin wuta, a take sunan Titi da Imad ya fito a jikin zoben. Ki adana muguntarki domin shi zai lalata al'amarin zoben. Idan kika yi sanadin da wani dalili ya haɗa ta da wancan mutumin ko ya riƙe hannunta ko ya mata wani abu wanda ya haifar da tarayyar mace da namiji, har abada ba za ki taɓa nasara a kanta ba. Domin kuwa za ki yi da na sani marar iyaka, domin mutuwarki za ki roƙa da kanki da kanki. Matar tana gaya mata ta ce zan kula sosai. Da haka ta juya baki ɗaya kuɗin da yake jikin jakarta don ta mallake Imad da kuma Titi da bata san me ta tare mata ba. A cikin bayanin da Zain ya haɗa ya samu har da sunan Imad, don haka bai samu hoton shi ba, amma kuma ya samu bayanai a kansa tun farko, sai dai bai san shi ne Imad ɗin a fuska ba, domin yana ƙoƙarin neman bayanai na hoton shi da sauransu, amma babu wanda ya samu. Asali ma sai dai hoton wasu daban ake bashi, sannan hoton ake liƙe da fasfot ɗin shi ba normal hoto ba ne da zaka iya gane mutum cikin sauƙi. Na haka bayanin da ya samu akwai babban kasuwancin da za a yi nan da wata 9 a Najeriya, kuma za su yi shi ne a Edo State. Don haka dole ya tafi can ɗin domin sun san an fara farauta su a nan, don haka ya zama dolensu. A gajiye ya shigo cikin gidan yana kallon su Uncle Bashir zai haura sama. Abul ya ce masa, je mage, kafin ka fara hawa sama ka gaya min a ina zan samu lambar Aisha Abdulgani Ademola. Iya gajiya yau yayi, amma tsabar baya son magana haka ya wuce abinsa sama bai ce kala ba. Yana shiga ya zube komai a ƙasa sannan ya wuce banɗaki. Ruwa ya saka wa kansa, ya jima a ƙasar shiwa ɗin, ruwa na shararuwa a jikinsa. Buga ƙofar aka yi, bai yi magana ba sai da aka sake bugawa ya yi gyaran murya kamar ba zai fito ba, sannan ya fito sanye Da rigar wanka yana kallon Uncle Bashir. Ka san ina ban ɗaki, idan na fito tsirara fa. Eh to, sai na ga abin da kake ɓoye wa 'yan mata. Ajiye masa wasu takardu yana faɗin. Jiya NBCI su ne suka turo wannan saƙon ofishin jakadanci kowace ƙasa. Da farko na so na bar shi ne, sai na ga yana da kyau ka duba ko akwai wani abu da ka sani akan hakan. Ajiye masa ya sannan ya ce masa, ka yi haƙuri da rashin fahimtar da muka samu akan yarinyar can. Bai ɗago kai bai kalli Uncle Bashir ya ce masa, idan ka gama ka bani wuri, I need privacy please. To saurayi, nan ma banza yayi da shi, don ya lura sarai magana yake buƙata da shi, shi ko baya jin zai iya yi. Garin Kaduna, matsa mata kafa Samir yake yi a karkace, wayyo Allah na hajiya. Mauje hannunsa ta yi tana auna mishi harara. Ɗan wofi mai mugun hali, halakashe ni kake so ka yi kafin ɗan albarka ya dawo ya ga halin da nake ciki. To idan maita ne a sakan mun kurwa, domin dai ita mutuwa ta Allah da Annabi ce, sallallahu alaihi wasallama. A ɗauki gawata a kai ni sai lokaci na yayi. Allah ya baki haƙuri ya baki lafiya, ya faɗa yana miƙewa binsa da idanu tai tana faɗin. Ɗan uban mutum tun kafin a haifi uwarsa na iya baƙar magana. Marasa lafiya suna can, wato ga mahaukaciya na yi magana bari ka mai da ni wata sakare. To ai ina sane da komai. Alhaji Uwaisu da yake zaune da matarsa sai Abdullahi suna kallon ikon Allah. Juyawa ce ta kalli Abdullahi tana ƙare masa kallo kafin ta ce masa, zo kai ma in ga irin naka halin. Yana zuwa ya fara mata tausa, yana addu'a Allah ya sa ta juye masa da masifa. Ai kuwa aka yi dace ba ta yi magana ba. Sai ma ƙara kwanciya da ta yi tana faɗin, Allah ya maka albarka ɗan nan, kai da Zaina za ku ji daɗin rayuwarku, ga tausayi ga imanin manya, kar ka sake ka zama ɗan banza, domin daga cikin abin da yake zub da kima har da zama ɗan banza. A jiya zuciya Alhaji Uwaisu ya sauke, domin dai sun san halin Hajiya ba wani abu bane ta fasa musu ihu ta ce zai ruguza mata ƙashin ƙafa. Uwaisu, daga yau Abdullahi shi kaɗai ne zai dinga matsa min ƙafa. Yo Hajiya, ko ni kika ce in matsa miki, ai zan matsa miki ballantana Abdul. Eh, da sani na ne na faɗi hakan. Ko laifi ne dan na ce min Abdullahi na yi niyya ko za ka goge min niyya ta ce. Allah ya baki haƙuri Hajiya, ya faɗa cikin sanyin murya. Idan kaya ne na dogon moka ɗau abinka. Yadda take faɗa za ka ɗauka wani abu aka yi mata. Ba komai ba ne sai kewazin da take ɗawainiya da ita. Ta kasa sabo da rashinsa. Duk da tana fama da ciwon kafa, amma hakan bai saka idan ta tuna shi ta yi ta neman rigima da mutane ba. Dan haka ta ci gaba da faɗarta, ana nuna mata iko akan yaransu. Ai Allah ya sa tana da Zainu, da babu makawa da an nuna mata iyakarta a cikin gidan nan. Su dai babu wanda ya mata magana. Kai ido huɗu, ɗauko min tarhona, wato wayarta. Miƙa mata yi bayan ya bata ta fara faɗa. Nan na ba wa Muhiddin kuɗina ya saka min katin nan, yaron nan ya cinye min kuɗina. Ina ba dole in yi zargi ba, ni ina zargin ma anya ba ma wani abin ya je da kuɗin ba. To kawo na duba miki sai a saka miki kuɗin ai, in ji Abdullahi. Miƙa masa ta yi, ya ɗauki nambarta ya saya mata katin ta banki, shi sannan ya miƙa mata. Gashi nan ki sha waya da Uncle Auta. Allah ya sa a gama da duniya lafiya, ka ji ɗan nan? Abin ya Allah karɓo waya ta ita ce masa, kira mini Zainu. Ba musu ya danna lambar Zain da yake baro baro ya kira a hankali ya ce mishi, bro Hajiya ke son magana da kai. Big ya kwana biyu, alhamdulillah wallahi ka bar mu da aiki. To uban yan munafukai, ba ni wayata, bar ganin kai ka bani kuɗi na saka zan kira shi, yanzu na zan rufe ido in haɗa da ubanka in ci muku mutunci. Dan albarka ta fusge waya tana kara a kunnanta. Ayya Zainu, tunda ubanka ya ce zai kai ni Jamus, har yau baka ji tashin zancen ba, hala sai ka zo ne zaka kai ni ko? Ta faɗa tana fashewa da kuka. Hajiya dan Allah ki kwantar da hankalinki, ga nan zan zo na ganki. Kin ji ko abubuwa ne suka sha kaina shi yasa. Allah ya kawo ka lafiya. Duk gidan nan babu mai ƙaunata sai kai, shi yasa nake son ka zo ka ɗauke ni kafin su ƙarasa gawata. Hajiya zan zo insha Allah, amma ki yi haƙuri. Shigan ki ce yake hawa, amma na san komai zai yi daidai insha Allahu. Zainu, ba zan kuma shan abubuwan da aka hana ni ba, dan Allah kar ka ce babu ruwanka da ni kaji, ai duniyan nan bana da kowa sai kai kaji, ka yi haƙuri dan Allah. To Hajiya, amma ke ma ki kiyaye lafiyarki. Kin ji ko? Idan baki daina amfani da abubuwan da suka hana ki ba, kullum za mu ta fama da haka. Dan Allah ki rage, kin ji? Tun ƙuruciya ake fama da nama. Kin ga dole a haƙura.
Har da goro shi ma a haƙura da shi don Allah, ba don halina ba, kin ji? To Zainu, zan duba. Au ba za ki daina ba kenan. Shikenan Hajiya, ki ci gaba da ci, ba zan hana ki ba, amma ni dai daga yau babu ruwana da ki. Ya kashe wayarsa. Juyawa ce ta kalli Alhaji Waisu. Za ku daina kallo na ko sai na zage ku? Sun kuyar da kai suka yi, babu yadda suka iya da Hajiya. Yanzu fi sabilillahi Zainu fushi yake yi da ni, mene masa da zafi haka? Hala shiga tsakaninmu aka yi, domin na san Zainu babu ruwansa da mugun hali irin wannan. Ko ma waye ya shiga tsakaninmu sai na yi amfani da ƙaiƙayi koma kan mashekiya, mugun abinsa ya koma masa kansa, in ya so sai in ga ta tsiya. Ta faɗa tana galla masa harara. Kunshe dariyarsa Abdul yana ƙoƙarin miƙewa, ta ce masa dawo nan algungumi, dawo, ƙarya kake yi, babu inda za ka ci. Ai na san dariya kake yi. Ni da Zainu za ka ɗauka ka ci banza, wallahi kotu ce za ta raba ni da kai. Yadda ka haɗa mana hasuma, haka za ka shiga gaba mu je alƙali ya shiga al'amarinmu. Ta kai aya tana haki tare da shan uban ɗamara kamar za ta yi dambe. Hajiya cewa ya ki daina cin abubuwan da aka hana ki. Kika ce sai kin yi tunani, shi kuma ya ce shi kenan baran-baran. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, la ilaha illallah muhammadur rasulillahi. Billahi azim ban ce sai na yi tunani ba. Munafunci ne kawai irin naku, kuma kun haɗa kun ji daɗi. Ai kuwa Hajiya ta fashe da kuka tana tafa hannu. Wato dan an ga Zainab da Auta ba sa nan shine za a yi haɗa a ƙuntata mata, a shiga tsakaninta da Zainu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka duba min ka damun da Auta da Zainu na. Yadda Hajiya take bori za ka rantse da Allah laifi aka yi mata, kuma wallahi babu komai sai tsabar gaya mata gaskiya da aka yi. Amma matan nan ta rufe idanu ta yi ta kuka cewar an ci amanarta, ita da Zainu an shiga tsakaninsu. Da ƙyar maman Zain ta rufe Abdul da faɗa, sannan ta kuma kira Zain ta mishi magana, sai gashi ya kuma kiran Hajiya. Zainu, ka san sharrin magauta, so suke su raba kanmu. Li'ilafi aniyar moɗa ta buranda. Mugun abu ya bi dare. Hajjas ina son ki. Aiko baka faɗa ba, na san kana so na. Yaushe za ka zo ka kai ni in ga likita? Zan zo ƙarshen watan nan insha Allah. Allah ya kare daga sharrin magauta da masu hamayya da masu son ganin mun daina farin ciki. To amin ya Allah. Hajiya. Zan fita, ki kula da kanki, banda cin nama musamman kilishi, banda kuma cin goro. Zainu kamar kana gani na. Duk na daina daga yau, zan kuma ji magana ka kaji ko, amma ka daina ciya ba ruwanka da ni. Yauwa yan matar Alhaji Zainu Malami, wani uban guda Hajiya ta rangada, za ka rantse da Allah albishirye mata da gidan aljanna. Zainu insha Allah kayan auren matarka har da sarƙar gwal ɗina da Alhaji Zainu ya saya min zan saka maka a ciki don ka yi shagalin bikin ka. Iye, ai bayan akwatin amarya ke ma ai sai na yi miki naki ta faɗa kishiya. Hajjas har da umara zan kai ki, ke ɗaya tak kin ji ko? Hawaye ne ya zubo mata, ta ce masa insha Allah ne kuwa zan yi fatar ganin hakan. Na ganna a harami na tafi umara da ni da Zainuna ya biya min. Ina yi maka addu'ar samun mata ta ƙwarai wadda za ku haifi yara uku uku. Hajiya, kafin shekara 10 na tara yara masu yawa kenan. Ai za su cinye min abin da na tara muku ke da matana da mamana kawai. Ki min addu'a Allah ya ba mu yara kawai masu albarka wanda za su kula da ni ne ma. Amin Zainu, ai na san yadda kake ɗin nan, na san lafiya kake. Yauwa Zainu, ya batun ciwon nan naka ne kuwa, ka samu lafiya kuwa? Hajiya Umma kenan, ni ba da ma lafiya ta kalau. Haba, ashe likitan nan ne munafiki ya ci min kuɗi a banza. Sai na kai shi ƙara kotu, alƙali ya shiga tsakanin maganar nan da ni yake zancen. Hajiya, yaushe zaki daina maganar zaki kai mutane kotu ne? Shikenan tunda kika haifi lauya muka shiga uku da duniyar zancen kotu. To ki yi haƙuri, na haƙura Zainu, ka kashe wayarka kafin Auta ya haɗa baki da matan nan ta cikin waya ta kwashe maka kuɗinka. Hajiya na, ai dan ke nake nima, idan ban nema dan ke ba waye zai bani? Don haka ki kwantar da hankalinki, duk wani abu da nake nema dan ke nake yin sa. Allah ya maka albarka, Allah kuma ya sa maka albarka a neman ka, ka ji daɗin ka kaji. Hajiya ke kike sa nake jin daɗi. Hajiya zuciyata tana ciwo, sannan kaji me ke damunka? Kawai ina son zuwa ne, Allah ya kawo min kai lafiya. Ganin hirarsu ba na ƙara ba ne, a hankali kowa ya watsi ya falon. Aka bar ta, ta yi ta wayarta, dama rigima ce irin nata kuma ta yi kewarsa, shi yasa take ƙoƙarin neman hanyar da za su yi magana kuma ta samu. Ka yawaita addu'a, zan saka a maka addu'o'i, a sauke maka alƙur'ani, babu abin da ya gagara Allah. Hajiya ina son ki sosai, a duk lokacin da na duba Na ga Allah ya bani ke, sai na daina jin kaina kamar maraya, domin ina da uwar da za ta share min kukana, ji nake kamar na mutu. Toshe bakinta ta yi, hawaye na zubo mata, ta ce, "Zan ina da buri a kanka. Idan ka kira mutuwa sai na ga kamar nawa burin ba zai taɓa cika ba. Idan mutuwa ta ɗauke ka ba ta yi gaggawa ba. Don Allah ba kira wa kanka mutuwa, ka ji ɗan nan?" "To Hajiya, na daina, ki huta lafiya." Ya kashe waya. Hannunta biyu ta saka a saman fuskarta ta fashe da kuka. Shigowar mama ta yi, ita ma ta zauna domin tana jin hirarsu ba ta fita ba. "Hajiya Umma, gaskiya ba zan iya ba." Dago kai Hajiya ta yi tana ganin ita ma kuka take yi wiwi. "Ba za ku iya ba?" Hajiya Umma ta tambaye ta. Hajiya, hawaye ya zubo daga idanun maman shi, ta lamshe idanunta a hankali. "Na gode da alfarmar da kika yi min, amma ki taya na adana sauran, wata rana zai amfane mu insha Allahu." Daga haka ta miƙe ta bar maman Zin a wurin. Ɗaki ta shiga tana kallon hoton Zin cikin kayan gama makarantarsa. Wani lokacin ƙaddara takan iya zama adon tafiya matakai iri-iri na rayuwa. Amma kuma ƙaddarar da za ta maye gurbin rashi abu ne da ba za ta taɓa mantawa ba. Don haka ta janyo wani durowa a gabanta, mayafi ne ja mai ratsi-ratsin yalo da flowers a jiki. Hawaye ne ya zuba akan kayanta, ko kuma turawa durowar ta rufe. Bayan ta zauna a gaban durowa ɗin tana kuka, wani irin ƙauna take yi wa Zainu ne, wani irin kulawa take yi mishi ne. Ita ma ɗakin maman Zain kuka take yi rungume da ƙaramin towel, tana jin kamar zuciyarta za ta fita. Me yasa? Shin ita ta zaɓa wa kanta ƙaddarar ta ko Ubangiji ne ya zaɓa mata? Me yasa bata damu da halin da za ta jefa zukata da yawa ba? Wai me yasa ma take jin haka a ranta ne? Can kasan zuciyarta ya ce mata hassada. Da sauri ta miƙe ta fita da gudu ta nufi ɗakin Hajiya. Zubewa ta yi a gabanta. "Hajiya, abin da na yi shi ne hassada? Laifi ne na yi?" "Baki yi komai ba, abu ne kika ce ba ki ra'ayi. Babu mai tirsasa ki akan dole. To me zai saka a kira hakan da suna hassada?" Hajiya ta faɗa tana share hawayenta. "Hajiya, don Allah," ta faɗa mata alamar ba ta son wani magana. Kallon Hajiya ta yi tare da rufe bakinta. "Ki gafarce ni, na yi laifin da ba zan iya goge shi ba. Daga ni sai ke sai auta muka san komai. To akan me za ki damu kanki? Yana da ni, yana da auta. Me ya rage shi a duniya? Za ki iya tafiya, amma ki ji ba zan taɓa dakatar da Umaima a kanki ba. Amma kan Zainu sai inda ƙarfina da numfashina suka ƙare." Daga haka ta nuna mata hanyar waje. Babu musu ta fita tana share hawayenta da ke zubowa a saman fuskarta. "Hajiya, ki bani dama ɗaya tak, damar da zan jin kamar ita ce mafi munin damar da kika samu. Domin jikina da zuciyata ba za su aminta da kare ya yi amai ya lashe ba. Kawai ki tsaya a kan layin da kike, kar ki kuma tsallake iyakar da kika samu. Za ki iya tafiya." Daga haka Hajiya ta wuce banɗaki abinta, ba ta yarda ta tsaya ba domin ba ta son saurare ta, domin hakan yana karya mata zuciya. A hankali Hajiya ta zauna tana kallon duk wani abin da yake banɗakin. Zain ya zuba yana gaya mata, "Ba za a zuba miki irin na kowa ba, gudun kar ki zama kamar su, komai naki daban yake." Murmushi tai tana faɗin, "Kai ne dai komai naka daban ne. Halin girma, mutuntawa duka halinka ne." Banɗaki suka shiga shi da Abdul, duk da shi Abdul ba fitsarin yake yi ba, amma yadda ya takura Zain da magana ya sa shi nufar banɗakin. Shi ma kuma ya bi bayan Zain. "Kai ni fa ɗan tasha ne, kuma ai Uncle Bashir ya gaya min kana da information akan Aisha." Banza da shi ya cire a barsa ya fara tsulata. "Na san baka da labarin tana komawa bai kwanta za a yi da wannan gayan da." Cikin jin haushin ya ja zip ɗin wandon shi ya haɗa da fatar wurin ya zuge. "Wayyo Allah na!" Wani hura iska ya yi tare da dunkule hannunsa bayan Abul ya yi yana faɗin, "Meto ubanka ne," ya ba shi amsar da zagi. Wurin wanke hannu ya nufa yana juyar da kansa. Ganin yadda har jijiyar goshinsa sun mimmiƙe, Abul bai sai lokacin da ya fashe da dariya ba yana kallonsa. "Wannan kishin naka wanne iri ne haka? Wai zuge fatar ka kai da zip ko me?" Ya tambaye shi yana fashewa da dariyar mugunta. "Ina ga dai waw akwai fefe ko?" Ai kuwa ya bi shi da naushi ya fita da gudu. Komawa ya yi wurin fitsarin ya sake buɗe zip ɗin yana shafa wurin. Ba ƙarya ta murzu. Fitowa yana hararan Abul. Tabbas idan ya kama Abul sai ya ci uban shi. "Sannu kaji, zan ci ƙaniyanka."
Da sannan nan da kake min. Allah ya baka haƙuri. Aisha Abdulganiyu Ademola Adis aka TT. Mahaifinta ɗan kasuwa ne kuma tsohon ma'aikacin cibiyar samar da magani ta ƙasar Amurka. Mahaifinta da mahaifiyarta sun haɗu ne a wani tafiya da ya yi masters ɗin shi ƙasar Ethiopia. Suka yi aure shi da mahaifiyarta, amma mahaifiyarta Kirista ce. Na tambaye ka? Ko ɗaya, ina gaya maka ne gudun kar ka fara neman taimako na wata rana in juya maka baya. Shi yasa nake sanar da kai sirrika na na gobe. Ita ɗaya suka haifa kafin iyayenta suka rabu, amma idanun duniya sun rabu, amma bayan fage suna kwale wasu. Aisha tana da yayye maza guda uku, Taye, Kande da Tayo, wanda take bi. Ka yi nazarin yarinyar da bata taso cikin tarbiyya ba, ta ya za ta kame kanta? Malam mai ƙaton kai da ƙananan idanu irin nawa wanda yake ƙiftawa a bar ƙaunar shi a ya bar shi mai kauri. Kai dai an yi lalatacce ba na hanya na wuce. Ba ta da zaɓi ne bawa wancan gayan dama yake lalube ta. Amma a bisa al'adar masarauta suna iya fasa auren idan aka ji labarin ta raba shimfiɗa da Zainan Hajiya Umma. Abul bai sai lokacin da Zain ya zo ba, sai dai baki ɗaya ya kama mashi gwamnatin tarayya shi baki ɗaya. Da ƙyar ja numfashi ya ce, don Allah sake mun shi. Wallahi idan ka kassara ni, billahi azim ka cuci yarka ne, kuma za ka rage mun jin daɗin rayuwar duniya. Don Allah sake mun mai goro na, bai da laifi, ni ne maka laifi kuma na ba Allah na bi ka. Ka ji Malam Zain? Dan cizon bakin sa sannan ya ce musu, ka ja bakinka ka yi mun shiru, idan ba haka ba ka san sauran. Zain, kai mugun ɗan iska ne, ɗan iskan da na riƙe ka ba. Zan gaya mun abin da baka so na daina. Kar ka kuma danganta ni da waccan trash ɗin. Ya faɗa yana kallonsa. Masu sauraro, bar mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a